To malam, yanzu za mu ci gaba ne daga inda muka tsaya. Akwai abin da ya kamata a yi gini a kansu ne saboda mutane su fahimci inda muka fito ga wanda shi yanzu ya kasance tare da mu.
Na'am.
Don akwai tambayoyi da gaskiya aka tutturo min da na yi tunanin malam ko akwai wani ƙarin haske da zai yi, cewar wasu da yawa wasu sun ci ko yanzu nan a nan gidan mai albarka sun ce kai gaskiya mun ji daɗin bayanin da malam ya yi akan cin halaccin cin abincin waɗanda ba musulmai ba, musamman kuma da ke mun fito kwanaki na Christmas, ga yanzu ana New Year.
Na'am. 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 Na'am.
To wasu na ganin bisa dalilin da ka kawo sun gamsu, to wasu kuma har yau suna da taraddadi ba samu da tsuwa kai tsaye ba, duk da malam ya kawo aya daga cikin Alkur'ani mai girma.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ba ko akwai ƙarin haske da malam kake so kai masu kallo da sauraro ba?
Na'am. Wato a nan abin da ya kamata mutane su duba, Malam Abubakar, shi addinin nan akwai mai shi, shi ne Allah.
Na'am.
Sannan kuma akwai wanda aka ba addinin nan ya zo da shi, shi ne manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wanda ya zo da addinin nan, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, akwai sahabinsa da ya masa addu'ar Allah ya fahimtar da shi addini, kuma Allah ya sanar da shi fassara Alƙur'ani. Wannan sahabi shine Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda.
Amin, amin.
Yake cewa wato yanka, domin yawanci abin da yakan da mutane shine to Kirista ai in zai yanka ko ai ba sunan Allah yake faɗa ba.
Ke ambata ba, na'am.
Ba Yahude kuma zai yanka shi ma ai ba sunan Allah kila yake ambata ba.
Na'am.
To Abdullahi dan Abbas, idan aka sami tafsirin da ake kira Aljami'u li Ahkamil Qur'an na al-Imam al-Qurtubi, ya yi magana a ciki, yake cewa ku ci yankan Kirista ko da a wajen yankan Almasihu ya ambata.
Na'am.
Kaga shi wannan sahabi ne na annabi.
Na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma a wajen fahimtar addini, annabi sai da ya masa addu'ar Allah ya fahimtar da shi addini.
Na'am.
Kuma magana ce ta Allah cewa da'amul lazina utul kitaba hillil lakum, yankan da ma'abuta littafi suka yi, ma'ana na dabbar da aka yadda a ci, to halal ne ku ci. To a wajen wannan yake fasara ce Kiristan in zai yanka dabba ya faɗi Almasihu ya yanka, to ka ci.
Ka ci, na'am.
In ba Yahude ne da ya zo yanka dabba sai ya faɗi Uzairu ya ce ka ci. Kaman kuma al'imam Alƙasim ibn Mukhaimara har ila a cikin Aljami li Ahkamil Qur'an, wato tafsirin Qurtubi, yake cewa ko sunan gunkin Sarjis suka ambata, wato da an san dai Krista bai bautar gunki, wato karewa da ma zai zo wajen yankan sai ya ambace ce bismin Sarjis, zan yanka wannan da sunan gunki Sarjis, tunda Allah ne ya ce ka ci yankansu, kuma Allah ya san me suke faɗa, kuma Allah ya san irin bukukuwansu misali, to ya ce ka ci. Don mutane su samu nutsuwa, ina ganin Malam Abubakar yana da kyau wani zubin a karanta mutane abu.
Gaskiya ne.
Wato abin da ya kamata mutane su lura da shi a wajen yanka, ba a lura da dalilin da ya sa aka yanka, wato bikin kaza ne, bikin aure ne ya sa yanzu Kiristan ya yanka, ko bikin suna ne, ko bikin ya gama koyon aiki a wani wuri ne ya sa a mai abinci ya gayyaci mutane. Ba a lura da dalili, ana lura wace dabba ce aka yanka. Sannan ana lura da cewa wanda ya yanka nan Kirista ne ko Bayahude ne.
Na'am.
Amma in wani ne wanda bai yadda akwai Allah ba ko mai bautar gunki ya yanka, to ba za a ci ba.
Ba za a ci ba.
To kama abin da na faɗa gashi a tafsirin Ƙurɗubi ɗin.
Na'am.
Aljami li Ahkamil Qur'an a juz'i na 6 na littafin, wato a suratul Ma'ida, daidai inda Allah yake cewa da'amul lazina utul kitaba hillal lakum, wato yankan waɗanda aka ba littafi ne, ya ka ba littafi halal ne a gare ku.
Na'am.
To bari mu ji menene sahabi wanda annabi bayan sahabbantakarsa kuma annabi ya mai addu'ar Allah ya fahimtar da shi addini. Kuma magana ce ta Allah cin Alkur'ani, annabi ya mai addu'ar Allah ya fahimtar da shi kuma ma'anonin Alkur'ani. To me ya faɗa game da cin yankan Kirista akan wannan daidai wannan ɓangare na wannan aya? Imam Al-Qurtubi ya ce qala Ibn Abbas Wato Abdullahi dan Abbas ya ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce a wani wuri kenan, wala ta'kulu mimma lam yazkur ismullahi alaihi, kada ku ci abin da aka yanka ba tare da an ambaci sunan Allah ba. To sai Abdullahi dan Abbas ya ce wannan ayar da Allah ya faɗa, to sun mastafna, to ya sannan kuma sai istisna'i ya ce banda. Banda mene? Faƙala sai ce wa da'amul lazina, yankan waɗanda utul kitaba aka ba littafi, Yahudi da Nasara kenan, Kirista da Yahudawa, lakum halal ne a gare ku. To me ake nufi? Sai Abdullahi Ɗaba ya ce ya ani zabihatal Yahudi wan Nasrani. Da Allah ya ce da'amul lazina utul kitaba yana nufin ne yankan wato Yahudawa da yankan Kiristoci, Nasara kenan. Abdullahi Ɗaba ya ce wa in kana Nasrani ya ƙulu inda zabhi bismil masihi.
Kamar yadda kai bayani.
Yawa, ya ce ka ci dabbar da Kirista ya yanka, ko da a gurin yankan ne ya ce ina yanka wannan dabba ne da sunan Almasihu. Yanzu yau duk duniya wa ya fi Abdullahi dan Abbas sanin addini?
Gaskiya, gaskiya.
To so da yawa Malam Abubakar, wanda ya ji wannan da yau, in dai ba dama ka san matsalar ɗan adam biyu ne, jahilci da san zuciya. Wani jahili ne bai sani ba, wani kuma ya sani, to sai ya aje sanin sai ya bi mai zuciyarsa ke so.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kuma hatsari ne bin ra'ayi ka kyala magana Allah, ka kyala magana annabi, ko da magana waɗanda suka riga ka imani ka ƙyale ta, hatsari ne. Domin Qur'ani na cewa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Duk wanda ya saba wannan babban manzo, manzo Allah kenan, sannan kuma wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, yabi kuma wata hanya ce ba ta mu'mine ba akan kowace mas'ala. Sai ka dubi waɗanda suka riga ka imani me matsayarsu. Kamar yanzu annan matsala ta cin abincin Kirista ɗin nan a Kirsimeti, to menene ra'ayin magabatanka a kai? Ga sahabi wanda an masa addu'a ya ce Kirista inda ya tsoron kawai bai faɗi sunan Allah ba wajen yankan, to aje maganar, ko Almasihu ya faɗa Ai to Allah ya san me suke faɗa wurin yankan, ya ce wa da'amul lazina utul kitaba hillal lakum.
kawai ka ci abinka.
Da Allah bai so a ci sai sun faɗi sunansa ne, da sai ya ce to kan ku ci sai dai in sun yanka da sunana, amma sai ya ce ku ci yankansu. To tunda an ce a ci yankansu ko, to in mutum ce ba zai ci na Kirsimeti ba, wa ya ce? Kaga yanzu ya ba Allah shi shigi. Shi Allah ya ce ka ci, bai ware rana ya ce banda ranar kaza ba. To yanzu ka ce kar a ci ran Kirsimeti, wa ya faɗa? Shine ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa Ya ku mu'mine, kar ku wuce gaban Allah, kar ku wuce gaban manzon Allah, ma'ana kar ku kawo wata doka wanda Allah ba shi ya faɗa ba, kar ku kawo wata doka wanda manzon Allah ba shi ya faɗa ba.
La hawla wala quwwata
Wannan yana ɗaya daga cikin ma'anonin wannan aya. To ko da ma kamar yadda na faɗa, gunki suka faɗi sunan shi misali, balle ba sa haka, tunda su suna da littafi. To ga kuma ƙarin magana daga shi al-Imam al-Qurtubi a wannan tafsiri al-Jami' li Ahkamil Qur'ani, yace wa qala al-Qasim ibn Mukhaymara, mashahurin malamin al-Qasim ibn Mukhaymara, yace kul min dhabihatihi, ka ci daga yankan Kirista, ka ci daga yankan Yahudu, wa in qala bismi Sarjis, ko da a wurin yankan ya ce ne ina yanka wannan dabba ne da sunan Sarjis. Kamar tambaya ne me ya Sarjis, sai Qurtubi ya ce ismu kanisatin lahum, wato sunan wani coci ne nasu. Wato ko sunan coci ya faɗa, kamar yanzu mutum ɗan Baptist ne ya ce ina yanka da sunan Baptist, ko ɗan ECWA ne zai ce ina yanka da sunan cocin ECWA.
Ci kawai.
To ai ubangijin da ya ce ka ci, kan ya faɗa haka ya fi kowa sanin me za su faɗa ko me suke faɗa a wurin yankansu. To wannan shine a taƙaice ƙarin bayani,
ƙarin haske na kusan gaskiya.
Duk wanda yake so ya je ya sami Aljami'u li Ahkamil Qur'an na al-Imam al-Qurtubi juz'i na 6.
a juz'i na 6,
Sannan kuma Malam Bakar ba maka ko fiqhu suna mutum je ya samu zai gani.
Zai gani.
Wato matsalar shine so da yawa mutane sai su bar zuciyarsu ta kamo antenar hukunci, ba nasi ba.
Ba nasi ba, na'am.
Ko wani malami ka ce to ai malam ne ya ce, to ai shi malam wannan ba sabon manzo ba ne.
Na'am.
Malami ne. Shi ko malami dan aike ne.
Ɗan aiken wanda ya zo da addinin ne. Al'ulama warathatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Ko su manzanni ba suke da addinin ba, an ba su addinin ne sun kawo. So da haka zaka yi duk haramta abu zaka ji Allah ya hana, Allah ya hana. Su sun kawo wasiƙa ne. Ba wani manzo da ya ƙirƙiri wani hukunci face Allah ne ya ce masa ga yadda za a yi. Da haka Qur'ani yake cewa akan babban manzo Allah ne ya fi kowa girma a cikin manzanni, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, baya magana game da son zuciya. To Malam Bakar, a yanzu mun kai matsayin da wasu su sun mafi annabi kansa bai magana kan son zuciya, in huwa illa wahyun yuha. To yanzu wasu sun kai matsayin su suna maganar akan son zuciya. Domin yanzu ka ce to ba za a ci abincin Kirsimeti ba, sai ya tambaye ka wa ya hana. Sai kwatance.
Sai subhanallah.